Idan mutum ya yi sata, so mutum ba zai kai ga yin sata ba sai ya rasa imanin, sai ke iya ɗaukan dukiyar mutane, ma'ana sai an cire mishi imani. To sai muka yi wannan bayanin wannan lokuta a kansa. To zai zo ya bi su gaba bayan gaba, kuma ya zo ya ƙara jawabi a kansa. To nan malam sai ke cewa man kana yuhibbul harama, duk mutumin da aka wayi gari shi zuciyar shi tana kudurta son aikin haram, wa yakrahu halala, da abin da kuma aka ce halal ne zaka je na kyamanta, fa imanuhu naqis, ko shakka babu wannan mai imanin ya samu rauni. Amma sahibul imanil kamil, mutumin da imanin shi ya cika, fa huwa alladhi yuhibbul halala wa yakrahu haram, shine mutumin da yake son halal, duk abin da yake haram ne kuma yana kyamansa, kuma baya hada hanya da shi. Shi yasa idan muka duba cikin Suratul Hujurat aya ta 7, Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul imana, sai ce wa zayyanahu fi qulubikum. Allah ne ya sanya muku son imani a ranku, kuma ya ƙawata imanin a cikin ranku. Wa karaha ilaykumul kufra, Allah ya sanya muku kyaman kafirci, wal fusuka da fasikanci, wal isyan da kuma sabo. Allah ya kiyaye. Ulaika humur rashidun. Duk wanda ya hada wannan a ransa, to hakika Allah ya ce wannan shiryayye ne. Ka ji cewa wani abin da yake sabon Allah ne yana damun ka, ko da wata rana kakan aikata, amma za ka ji abin kuma a ranka bai maka ba. Kuma in mutum zai aikata, zai ji bayan ya gama aikata saban kowane iri ne, to yakan ji da dama da damuwa ta baibaye zuciyarsa da tsana wa karan kansa, zai ji ya tsana kansa. To imani ke sa haka ai. Mutumin da zai ji kuma baya jin wannan a ransa, har ma yana ganin freedom ne yin haka, to wannan kaga ba ma batun maganar imanin ta yi rauni ba, ba ma imanin ne gaba ɗaya. Domin in ba imani to kakan ji halal freedom ne, kamar yake wato haram kakan kalle shi a matsayin freedom. Kamar yadda za a ga abubuwa da yawa da ake a zamani wanda haram ne a yau, amma yau mutane suna ɗaukan sa freedom ne. Har ma saboda inganta wa mutane shi, a halasta musu shi, a ba su daman aikata shi, sai aka canza mai sunaye, sai aka sa musu sunaye masu kyau, ta yadda in za ka aikata ko za ka jibinci wannan saɓon, to ba za ka ringa jin kyamansa ba. Kamar misali in ka ɗauki zina, a yau ba zina ake ce mata ba, me ake ce mata? Za ga ana kiranta, ko ka je an ce "This is my girlfriend", ko kuma "This is my boyfriend", ko kuma wani abu makamancin wannan, a'a, abokiyar aiki na ne. Kuma zina, harkar zina ta haɗa su, amma an mata kwalliya da wani abu da kake iya ganin shi kamar wayewa ne. Ana ganin cewa mutum ya sifanta da wannan sifan ba laifi ba ne, wanda idan da za a kira abin da asalin sunansa kowa zai kyamace shi, amma tun da an canza masa suna, to yau mutane suna jibintan abin, har ma in baka jibinci abin ka yi irin wannan ba sai a ce baka waye ba. Ko in ka haɗu da mace ka sha hannu da ita, ana ganin ai hakan wayewa ne, wanda shan hannu da mace wannan maguzanci ne, kuma wannan yakan cirewa wato hikimar da ya sa ma na musulunci ya haramta a ranga shan hannu da mata. Wato mutanen da za su gane hikima fa da sun daina. Me yasa? Saboda ana so ka ringa samun haiban abin ne. Mace kana ganin haibanta ne saboda baka taba saninta ba ai. Baka taba taba jikinta ba. Ko ba haka ba? Shi yasa kake jin wani shauki a kanta. Me yasa in kana da mata wacce kake so ka je ka ƙara aure? Abinda wancan take da shi wannan tana da shi ko? So amma wancan ɗin kana son ta ne saboda baka taba taba wani ɓangare na jikinta ba. Shi yasa zaka daga lokacin da mutum yake son mace, kafin a yi aure sai ya zo ya fara mu'amala da ita, to da za a zo a ce za a ɗaura auren, bai jin wani abu a ransa, bai jin wani shauƙi, bai jin, an gane, baya jin wani abu. Saboda me? Tuntuna wannan abin Allah ya cire mishi, ya cire mishi shi. Ai kaman kyauta ne in za maka, in ka san za a maka bai cika tsada ka da ƙasa ba. Amma idan aka maka unexpected kyauta da za a maka, a zo a maka zuwa na bazata, a ce ga wata mota nan, wannan naka ne, ya kake ji? Sai ga mutum yayi wani tsalle Saboda me? Bai taɓa tsammanin hakan ba. To haka shi ma wannan. To shi yasa dan Allah ya kiyaye mutuncin mata da haibarsu, sai ce su suturce jikinsu, saboda duk abin da aka suturce to kana sha'awan ka ga miye a ciki. Yanzu kowa ya ci, me yasa ake mata wannan? Ba bata haka kawai ba, sai aka mata kwali. Amma an san sabuwa ce, amma me yasa aka yi kwalin? Saboda sai ka ji ya ce a kwalinta ta zo. Me yasa ake cewa a kwalinta ta zo? Saboda me? Ba a taɓa amfani da ita ba, kuma wannan rufe ta a kwalin shine kimanta. Ko? Shine kimanta. Da za ka je ka ɗauko sabuwar da wanda yake irin London use ɗin nan, me bambancin? A ida dai za ka ga ba wani bambanci ba ne, za ka ganta ita ma very clean. So amma sai a ce ai wannan an taɓa amfani da ita, wannan kuma an fi jin shauƙin sabon, ko da Arafa ake zuwa da ita, kai kake buɗe kayanka da kanka. Da ana buɗe ta kuma, to duk wanda zai zo ya siya kuma, ko da ba a taɓa amfani da wannan buɗewan ka da ya rage mata daraja. Duk wanda zai zo kuma sai an rage mishi wani abu, ko sai ya karya farashinta saboda an taɓa buɗe ta. To haka irin wa'innan abubuwan da zaka dinga lissafi, to zaka fahimci hikimar da Allah ya sa ya ce mata su tsaya a matsayinsu, kar namiji ya gaisa da mace, kar mace ta yi mu'amala da wani namiji in ba mijinta ba, saboda kasantuwar an fi samun aminci da sanin kima da haiban juna. Ko ba haka ba? Haiba da mutuncin juna. To sai aka ce wa'innan abubuwan duk sai mutane suka fito. To ko kuma a ce mata su fito tsirara, wannan freedom ne, ta sa kaya, wani ɓangare na mamanta yana nunawa, wani ɓangare na shape ɗin jikinta yana ko ina yana nunawa. To za a ga haiban mata da kiman su yawa ya zuba. Ko cakuɗeɗeniyar maza da mata, idan ana yawan cakuɗeɗeniya tsakanin mata da maza, to kiman matan na zubewa, zai zama babu kima. Har a waye gari a dinga ganin ma to me amfanin auren? Inda duk abin da muke son gani to mun gan shi. An fahimci abin da kyau. To wannan yana daga cikin abin da Allah yake sa wa mutum a rai ya je yana kyaman wannan abin. Wa hadhihi al-aya dalalatun ala anna man lam yakun kazalika. Wannan aya yana nuna cewa duk wanda bai zama haka ba, falaysa minar rashidin, baya cikin masu shiryayyu. Idan baka kyaman duk abin da Allah ya haramta, baka son duk abin da Allah ya halatta, to baka cikin wa? Baka cikin shiryayyu. Domin wannan yana tabbatar da cewa imaninka ya lalace. Ka ji cewa kai kana so kullum ya zama mutane su dinga sha'aninsu, su dinga sabawa Allah, su dinga abubuwan da suka ga dama, har kana promoting haka, to ga irin abin da zai je jawo maka. Yau idan za a wayi gari, a'a, to kowa misali yana so ya aure, yana so a kambama abin, a yi watsin kuɗi, a yi watsin naira, a yi watsin kaza, a bayyana abin a social media, a ɗauki hotuna, a ɗauki bidiyo, a yaɗa shi. A an yi kaza, an tara jama'a, an yi kaza. To yau har 'yan duniya suna gane wannan bala'i. Me misalin da za a baku shine ku ɗauki misalin wata effin da ta yi aure ba tare da an san wanda ta aura ba. Wannan fa duniya ce. Kowa ya san harkar da suke yi. A cikin 'yan fina-finan ma tana cikin wanda suka fi kowa holewa da mai tsaurin ido da abubuwa dai ba kunya ko? Amma da tashi aure ba irin wannan, me ake cewa? Irin wannan abin da za a ta yaɗawa a media, a yi ta kaza ba a yi ba. Sannan ba irin pre-wedding picture ɗin nan da ake an yaɗa ba, ba a yi bidiyon rawansu ba. Allah ta zauna lafiya ko ta zauna lafiya ba. Wannan ma fa 'yan duniya sun gane cewa yi barin wannan ɗin shine ingancin auren da zama lafiya da kuma wa kuɓuta daga fitintunin mahassada da maƙiya. Haka ne, duk mita mutane sun gaji sun bari. Kowa har wani Google na ga ya je na yi da Allah me sunan mijin wacce, saboda bala'i, saboda bala'i. Ashe kenan barin irin wa'innan al'adun da abubuwan da ake koya daga turawan, ashe shine mafita. To kin je misali kin bayyana mijinki an san waye ne yanzu, ashe ya zama bala'i gare ki, sai aure ya ki lasting. Daga ƙarshe sai a je a ta kullawa makirci ko ba a sanar da auren ba, unexpected kawai aka ji kawai yau ne za a ɗauka. Wasu na cewa fim ne, Amma ai babban darasi ta bayar. Ai inda ashe abin burgewa ne, me yasa bata bayyana ba? Kamar yadda sauran suke yi. Su zo su yi ta rawa, su yaɗa duk bidiyoyinsu wanda za a ta kallon shi har kiyama. Har jikokinta sai sun ga yadda take rawa, yadda ake abubuwa, yadda ake fasikanci, sai an zo a ranar bikin an yi zinace-zinace, an yi shaye-shaye a ranar bikin, a ranar bikin ki ko a ranar, ai ka san bikin da Allah ya ɗebe mishi albarka tun daga wannan rana. So ashe har 'yan duniyan suna gane cewa matsala ce, yanzu bari su fara ɗaukan mataki, tunda ana cewa auren nasa baya lasting. To na farko dai ba za ku ga mijina a social media ba, na biyu ba za ku ga muna rawa ba, na uku ba za mu pre-wedding picture ba. Duk an clearing din wannan. Da Allah ta zauna lafiya ko ta zauna lafiya ba. Kuma wannan Allah da sai zama sanadiyan shiriwanta ta tsaya ta bi Allah da kuma gyara kurakuranta na baya. To ga ta nan dai celebrity ce, kuma menene ita? Kuma ka san dai ba ma celebrity kaɗai ba, ta samu duk wani dama da ake samu na duniya ko? To ga kamalan talaka. Da ƙyar aka je aka nemi kuɗin sadaki, amma ka ce sai an yi wannan iskanci. Sai an yi pre-wedding picture, ka ɗauka an yaɗa a media, sai an yi kaza. To ga wata nan wanda kuke koyin da ita, ga ta nan wanda kuke koyin da su kuke ganin cewa su ne role model ɗin, ga su nan suna ganin cewa mafita shine su sirranta duk abin da ya shafi personal rayuwarsu. Su sirranta, haka ta faɗa. Ta ce wannan personal rayuwanta ne, bai kamata a gansu a social media ba. Amma kana ɗan talaka, kana ɗan musulmi, komai naka ka yaɗa a cikin media wai da sunan ka waye. Yau wasu hammatan suke ɗaukowa suke rawa da su a social media wai da sunan sun waye. Komai na gidansu, ‘ya'yansu, komai matansu, duka har cikin kicin, har gadon kwanciyan shi. Kaga ayin hasara, ayin hasara. So wannan kaga duka ashe musulunci nan da muke gudu da tsarinsa, ashe shine tsiran mu, ashe shine kwanciyar hankalin mu. In ma baka bari dan Allah ba, za ka bari dan mahassada da makiya, dole ka bari. Dan in aka taso ka gaba ka shiga uku. Yanzu akwai wata daga cikin yan nan ta canza maza sun kai nawa. Middi me ya ja mata wannan? Da ta tashi yin aure na ƙarshe ya ta yi? Ai ba suna kira sunanta ba. Sai ta ƙi bayyana mijin nata. Aka ƙi yin wannan, me ake cewa, dinner ɗin. Aka ƙi yin pre-wedding picture ɗin. Ta yi aure ya kai sau biyar ba, duk a social media, duka auren bai wuce shekara ɗaya. Ya lalace. Ta auruwa ne ya lalace, ta auruwa ne ya lalace, ta auruwa. To yanzu da ta yi na ƙarshe sai ta ce ba za ta bayyana shi ba, ba za a ga pre-wedding picture ba, ba za a ga bidiyon dinner ɗin ba. Yanzu shiru kake ji. Ashe wannan abin da kuke yada bakin jama'a ne yake lalata duk abin da kuke sa a gaba. Ashe musulunci yayi gaskiya. Yayi gaskiya da ya ce ku ringa bin ka'ida. To ba dan Allah ba yanzu an da ana bi ko? Ba dan Allah ba yanzu an da ana bi. Ba dan Allah ba yanzu an da ana bi. Dan harfa halan na yanzu ko a daina shi, ko ba dan Allah ba, ko dan makiyar da suke sa ku gaba. Ko dan su ko a daina yi abubuwa da kuke yi. To shi yasa musulunci yayi duk abin da Allah ya ce, wallahi ba ku samun zaman lafiya sai kun dawo kan shi. Wallahi Allah dama ya ce wa in uttun uduna, in kun yi, kuka yi, kuka ƙara, Allah ya ce mu ma za mu dawo, duk abin da kuka yi za ku ga sakamakon shi tun daga duniya kafin ku je lahira. Allah ya kiyaye. Wa fa'ala wa fi'lu da'a yastawi fiha al-birru wal fajir. Aikin ƙwarai yana daidaituwa fiha al-barr wal fajir. Mutumin ƙwarai da na banza, kowa ya aiki na ƙwarai za a daidaita lada. An gane? To amma tarkul ma'asiya fala takunu illa min albir, illa min albir. Amma fa barin laifi, ba mai barin laifi sai mai ta'a, sai mai tsoron Allah. Amma aikin lada kowa na iya yi. Inda ake gane na Allah shine an ce ka bari, ka bari. Amma yi, za ga kowa na yi. Mai shan giya ma zai iya zuwa ya sallah da shi tare da shi. Duka kowa za a iya zuwa a zo, duka kowa na iya zuwa, albar wal fajir. Mutumin kirki da na banza duka, in an ce a yi azumi kowa zai ɗauka. In za a je hajji za a tafi. Duk abin da aka ce maka na da'a, layya, duka za a ga kowa jiya sai rago yayi saboda an ce ibada ne. Amma inda ake samun bambanci shine bar kaza, to mumuni kadai ke bari. Fajiri bai iya bari. Gajin da ake samun bambanci. Ku bar kaza, ku bar kaza, wa ma atakumur rasulu fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Wato abin da aka hane ku, ku bashi. Annabi ya ce duk abin da na ce ku bashi, Ku bar shi gaba ɗaya. Abinda na ce ku yi, ku yi shi daidai gwargwado. Kaga bambanci nan yin an san kowa zai iya shiga, sai sa annabi ya ce ku yi shi daidai gwargwado dan ba za ku yi gaba ɗaya ba. Amma abinda na ce ku bar shi, ku bar shi gaba ɗaya. To nan kuma ba kowa ke iya bari ba, sai mai ƙarfin imani shi ke iya bari. Saboda me? Lokacin da yake abin yana jin daɗin abin, yana ganiyan jin daɗin abin, wahala kaɗai za ta sa ya batta. To kuma ba ka safi wahalan ke zuwa ba, za a baka ka ji daɗin da ka ji lahira kuma gane kuranka. Mutum ya tsira saba wa Allah, sai Allah ya bar shi ya ci jin daɗin sa. To kuma kaga tunda yana jin daɗin abin, mafi aksari saban Allah ai mutum daɗin ta yake ji. Mafi aksari saban Allah akan sa maka wani daɗin ta. Yasa Allah ya ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Ina mutumin da aka ƙawata mishi mummunan aiki sai yake ganin ta a matsayin wa? Kyakkyawa. Idan mutum yana neman mata yana zina, za ga ai yana jin daɗin kayansa. Saboda me? Babu limitin komai, baya limit, ba limit. Kai kuma amma kamar limit a mace a duniya, mace ɗaya ka sani. Kuma ba ka da ƙarfin sha'awa da lafiya ba, kana da shi amma wa shi kuma wa, to kaga barin shi ko yana da wahala. Barin shi yana da wahala saboda me? Ya saba da wannan jin daɗin. To shi yasa aka ce mumuni kaɗai ke iya bari, saboda shi tun farko ma bai yadda ma ya kutsa ba, bari a ce ya bari ya ki bari. An fahimta? To sai yake cewa me a nan, a wa huwa bid'un wa sab'una shuba, inda ya ce imani yana da yanki 70 da wani abu. Me yake nufi? Albida'u min ath-thalathati ila tis'a. Idan an ce albida'u 70 da wani abu ko, to yana nufin kaman 73 ko zuwa 9. Abinda ake nufi kenan daga 3 zuwa.